Ka bi wannan aya kafin baccinka, ka farka da labari wanda zai faranta maka rai, labari mai daɗi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Yayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja akan wannan aya ce wanda duk wanda ya riƙe ya karanta ta ƙafa bakwai kafin ya kwanta bacci, to insha Allahu zai yi wayi gari da albishir da labari wanda zai faranta mai rai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai mutum ya zama ya kasance cikin yaƙini da Allah. Komai mutum zai yi dama ya sa yaƙini, kuma ya sa Allah ya nufa da komai, tunda duk abin da muke kawowa baya wuce ayoyin Alkur'ani ko surori ko sunayen Allah. To kaga Allah aka nufa, kuma shine zai ba mutum duk abin da mutum yake nema. To wannan aya duk lokacin da mutum zai kwanta bacci ake biya ta kafa bakwai. Da hali mutum ya samu ya yi miftahul amal nashi, sannan ya karanta wannan aya kafa bakwai. Insha Allahu da zaran ya tashi, zai tashi da albishir, zai tashi da labarin da zai faranta mai rai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ita ce kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi arsala riyahu bushran bayna yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Wannan aya tana cikin Suratul Furqan, aya na 48, Suratul Furqan. Wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. To wannan aya mutum zai biya kafa bakwai kafin baccin shi, insha Allahu za a samu yadda muka faɗa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, wa salamu alaikum warahmatullah.